بسم الله الرحمن الرحيم.
Na Bismillahir rahmanir rahim.
الحمد لله.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Kamar yadda muka faɗi bayanin hamdu dai.
المنزه عن المماثلة.
Ubangiji shine wanda Allah ya tsarkake, ba shi da kini, ba shi da tanka. Ubangiji
والتشبيه.
ba shi da kini, ba shi da wani kama, ba shi da kama a ce ga wani kamarsa ko yana da wani kini, babu. Allah bai da wannan. Shine kadai guda ɗaya tal, la sharika lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله.
Haka na shaidar Babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Da Sunusi Lami.
Shi kadai Ubangiji yake.
لا شريك له.
Ba shi da abokin tarayya.
شهادة مخلص.
To irin shaida fa da na yi fa je shi Jalaluddin Suyuti, irin shaida wanda ya tsarkake Allah gabarin kowane irin kishiya.
في التنزيه.
A cikin tsarkake da ne ba wanda ba shi da wani kishiya a kowane irin, a kowace mu'amala. To irin wannan shahada, irin wannan shaida da ke yi.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو
Kuma na shaidar cewa shugabanmu annabi Muhammadu na shaidar bawansa ne, manzansa ne. Wato shi za ko su malamai abin da za su ke wannan, saboda koyaushe ana san dan adam ya rinka tajdidin shahada a wurinsa, saboda bai san da zai mutu ba, dan ai samu ya cika da imani.
ذو المعجزات.
Shi manzo Allah shine ma abocin mu'jizoji.
التي لا يعتريها شوب التمويه.
Wanda cuɗanya na haɗa ƙarya da gaskiya baya bijire mata, ba za a samu wani cuɗanya tare da shi ba. Duk mu'jizar manzo Allah wato sadiqa ce, tarwai take.
صلى الله وسلم عليه.
Allah ya ƙarin tsira da gaisuwa gare shi.
وعلى آله.
Kuma salati da salimin nan ya tabbata ga alayensa da sahabbansa da jama'arsa da mazowansa, duk Allah salati ya tabbata gare su.
وصحبه وإترته وزويه هذا تعليق لطيف.
To shi wannan shi kasan Jalaluddin Suyuti bayan ya yi littafin wannan waƙen, to almajiran suna ta zuwa suna cewa littafin nan naka fa akwai wahala, saboda kasan shi ya samu dama lokacin da yake a Masar, dama kasan ya samu ya gama da ibtila'i iri iri. Idan galibi idan Allah ya ba mutum haske to baya rasa hasada. To sai zama Jalaluddin Suyuti hasken sa yasa ana almajirai su cika a wurinsa saboda irin hasken da Allah ya bashi a zuciyarsa. To mutane almajirai, mutanen malaman gari suka ga ana taruwa, sai a shirya masa wata wani makarin, sai a je a ce yayi wa sarki kaza, sai a kore shi. In ya tafi sai kuma ana nan sai wata matsala ta faru, a rasa yadda za a warware ta. Ce ai gashi nan da yana nan Jalaluddin ai da ya warware ta. Sai a ce a to ai shi ya gudu, sai a je a da sai a da shi. Sai ya zo ya warware kuma shi kenan, sai a ban ya zauna karatu ya fara kowa makaranta fara cika, sai a koyi masa, sai da aka yi su 11 ana kore sai yana dawowa. To a nan na ƙarshen sai aka ce to yanzu abin da za a yi, mun yadda ka zauna a garin nan, amma ba kai da ba ruwan kowa da kai, ba ruwanka da kowa, kada wanda ya zo wajenka kuma kai kuma kaka je wajen ko ya ce ya yarda. To samun wannan damar da sai rinka rubuta littattafai, ina ta yi wannan littafin ya gama ya wannan duk abin da ya fito masa ya masa littafi akai. Shine da ya samu dama ya wannan zaman da ya to shi wannan littafin da ya ala ta cewa ya yi shi tunda ba a zo a yi karatu, an hana zuwa wajen sa karatu. To shine sai suka nemi cewa ya kamata a ɗan yi wani ɗan taliki wanda za a gano me yake nufi da wannan ita wannan kasida tasa.
هذا تعليق لطيف.
Yace wannan taliki ne masa mai taushi.
نعم، علقته.
Na rataya shi ne
لينتفع به.
Dan a amfana da wannan talikin
في حل أرجوزتي.
A cikin warware kasida ta da ne a baharul rajizi mustaqbilin mustaqbilin sita maratin.
Na'am.
Ita akan baharul rajizi yayi ta. To ita wannan marjuziyar nan ina so in warware abin da na faɗa a ciki ne.
التي نظمتها.
Wanda ita wannan ujuza din na tsara ta
في علم المعاني والبيان.
Na yi waƙa ta a cikin ilimin ma'ani da ilimin bayani, wanda duk za mu zo da bayani, za mu zo da su.
وسميتها.
Na ambaci wannan ita kasidar wannan littafin Kulli na lu'ulu'i wanda yake kyakkyawa.
عقود الجمال. إذ لم يتسع
Abin da yasa ban samu lokacin da zan masa sharhi ne, wato lokaci ya bai yalwata ba.
لكتابة شرح عليها.
Dan rubuta sharhi wanda za a wadatu da shi. To sai na ce to tunda haka ne baran dan yi dan ko dan ba za a samu mai yawan ba dai dan yi dan kankani haka dan ya samu yadda za a warware.
كما أرتليه.
Wayin sharhin yadda kamar da ni ma zan ji na yadda, to ban samu lokacin da zan yi wannan ba.
مع إلهاه قارئيه علي.
Kuma tare da masu karanta littafin nan sun nace suna zuwa su ce in aka rama kallahu abin nan ba akwai tauri ba a cikinsa ba. Ana ta zuwa da sai ce ka bari dai in rubuta wani abu.
في ذلك.
Suna zuwa a cikin wannan suke zuwa wajena.
فنجزت لهم هذه الأجالة.
To sai na rubuta musu wannan yan magaggauciyar dan share na yi shi ma wannan share ba wai a gaggawa na yi shi.
لتعينهم.
Dan ta taimake su.
على فهم مقاصدها.
Abin da fahimci manufar ita wannan waƙa da na yi.
وبالله سبحانه أستعين.
To da Allah nake neman taimako.
في مصادر الأمور.
A cikin kuma lamura inda suke lamura suke fitowa da inda suke gangarewa da inda suke zuwa da inda suke komawa, wajen Allah nake roƙo.
قال الفقيه عابد الرحمن.
Alhamdulillahi ala albayani wa afdalus salatu was salami ala nabi afsahil anami.
Sallallahu alaihi.
Yace qala al-faqiru.
قال الفقير.
Ashe shi ma fakirin ne. Yace shi ma ya ce amma sai suka ce ko da shi bai ce kulu ba. Aka ce da shi kamata ya ce kala ya kulu ta an ka ce kala kamar ka gama kenan ko to amma shi ma dai bayanin wannan dai wani mai tsawo ne bai kun bai ce kulun ba, amma da sai ce mutum da yake magana bai ai san da ya ce kalan ai bai littafin ba tukuna, amma sai ce ya riga ya ce kuma sannan zai ce din kuwa. To shi ma akwai bayanin sa mai tsawo. Fakiri ya ce
عابد الرحمن.
Mai bautar Ubangiji.
الحمد لله.
Shine maqulul qawli, ya ce dukkan godiya tabbata ga Allah.
على البيان.
A bisa Allah ya sanar da bayani na bayyana dukkan abin da yake a rufe.
وأفضل الصلاة.
Kaga wannan kamar baratul istilali ne. Abin da ke baratul istilali za mu zo da shi a cikin littafin. In za ka yi magana ka dan nuna wani abu a ishara da abin da za a yi bayani, kaga yana akwai za a yi magana da ilimin bayani kenan.
وأفضل الصلاة.
Kuma mabishin salati da gaisuwa Ya tabbata ga annabi.
والسلام على النبي. أفصح الأنام.
Mafi fasaha ta kai, kaga shi ma'ana ya nuna za a yi zancen fasaha a cikin littafin kenan. Duk baratul istilali.
إدخال ألف في عبد.
To da ya ce abidu ya kuma ya ce abdu, sa alifin nan
غير مخرج للكلمة.
Bai fitar da kalmar ba ga asalin ma'anarta, ma'ana tana nan ma'anarsa Ubangiji mai bawa ne.
عن أصل معناها. وهو جائز.
Kuma wannan haka babu masu tasirifi ya halatta a haka abdu a ce abidu.
واستعمله الناس كثيرا.
Mutane da yawa sun yi aiwatar da irin wannan abdu a ce abidu.
والاتيان بقال.
To da muka ce kana mu ce kulu ba Da sigar mali.
بصيغة المال. مما كثر تداول الإيراد عليه.
Yace zuwa da magana mun yi shi da yawa ba a wuri ɗaya ba, wannan ba sai kuma sake dawo amma mu da muka ce za mu yan magaggauciya muna gaggawa.
والجواب عنه.
Kuma mun ba da jawabi akan wannan, da haka yanzu muna sauri ne ai.
والفقير.
To fakiri da muka faɗa ɗin nan.
له استعمالات.
Shi ma akwai maganganu a kansa fakiri da yawa an aiwatar maganganu iri iri.
منها.
Ina daga abin da ya fasara fakiri.
وهو اللائق هنا.
Kuma shi ne ya dace da malam anan.
المحتاج إلى الله تعالى في كل شؤونه.
Shi mabukaci ga Allah duk lamuransa, baya buƙata wajen kowa sai ga Allah. Shi ne fakiri kenan.
وهو الغني في الحقيقة.
Ka ji ma ashe shi ne mawadaci ma hakika kenan, kamar yadda muka faɗa can shi ne mawadacin ma.
وعبد في الأصل.
To shi abdu a asali in ce abdu Ai sifa ne.
وصف. غلب عليه الاسمية.
Wanda aka mai sunan mutum ai mai wanda yake bauta wani ba shi ne abdu ba.
وله 20 جمعا.
To shi abdu yana jami'i 20 wanda Laraba suka yi masa.
نظم ابن مالك 11 في بيتين.
Ibn Malik ya yi 11 a cikin baiti biyu.
واستدركت عليه الباقي.
Ni kuma na riskar da ragowar tara a ragowar baituka guda biyu. A cikin wasu kan baitukan guda biyu na kawo ragowar tara.
فقال ابن مالك.
Ibn Malik ya faɗa a cikin jami'in abdu.
عباد.
Ibadun abidun jam'u abdin wa abudun abid ma'buda ma'abadatan ubud.
كذلك إبدان وأبدان كالإبداء وامددا إن شئت أن تمت.
Ka gani akwai ibadu Da abidu.
عباد. جمع.
Jam'u abdin ne.
وعبد.
Abudin a abidu ma'buda ma'abadatu ubud jami'in abdin ne. Kazaka ubdanu.
كذلك إبدان.
Haka na ubdanu da ibdanu da ko biyan ne ko ne gana ko kace ibdanu a farko da ubdanu ko ubdanu da ibdanu duk ɗaya ne.
اثبتا.
Ka tabbatar kowanne.
كذاك إبدا.
Haka na ibidda Ko ibidda'u.
وامددا. إن شئت.
In ka zo in ka ja in ka zo kana so ka ja din sai ka ja ibidda.
أنت وقلت.
To shine guda 11 su ce tuni ko sai nan ka ga cikon tara nan da na karasa.
وقد زيد آباد.
Abadun ubudun Na'am.
أبدة. وفي بفتح والإبدان إن تشد.
Na'am.
وعابدة.
Abduna summa badaha abiduna ma'buda.
بكسر فهتصل.
Na'am, ya ce an dada abadu shi ma jami'u abdu ne.
وقد زيد آباد.
Ubudun.
Ubudu jami'in abdin ne.
Abidatun.
Abadatun jami'in abdin ne.
Wa habib.
Kai tabibi kace abadatu.
Bi fatihin.
Shine da fada abadatu.
Wal ibiddanu.
To shine shi ibiddanu kuwa in tashu.
In tashu.
Kace shadda, kace ibiddanu da shadda, shine jami'in, shi ma jami'in abdin ne.
Wa abidatun.
A abidatu jami'in abdin ne. Abduna.
Abduna.
Shi ma jami'in abdin ne.
Summa tabadaha.
Abiduna, sannan abiduna shi ma jami'in abdin ne.
Ma'abuda.
To ba abuda ba, amma da ƙasar.
Bi kasrin.
Da ƙasar, ba alhanza.
Fa huz.
Ka riƙe wannan.
Tasud.
Ka yi shugabanci.
Warrahmanu.
To Rahman kuma.
Sigatu mubalagatin.
Siga ce ta mubalaga, wato mai yawan jin kai.
Min arrahmati.
Daga jin kai.
Wa asluha.
Asalinta rikatar kalbi.
Qalbi.
Zuciya ta samu taushi, shine ake cewa jin kai.
Wastimaluha fil bari ta'ala.
Amma aiwatar da ita a cikin wajen Allah ta'ala.
Bi ma'ana iradatul khairi.
A ce ana mai nufin alheri.
Majazun.
A wannan majazi ne a wajen Allah.
Listihalati alhaqiqati alayhi ta'ala.
Dan hakika cewa za mu Ubangiji yana da taushin zuciya, ai wannan ko ya koru ga Allah ba, Allah ba zai ba shi da wannan ba, ce kamar ba kamar dan adam ba, sai dai akan majazi.
Wa hadha al-ismu.
Wannan suna.
Min hawasi Allah ta'ala.
Ar-Rahman yana daga cikin hasiya Allah ta'ala.
Lam yusta'mal fi ghairihi.
Ba a aiwatar da shi a cikin wani Allah ta'ala, kamar yadda za a ce su ce suna da allolinsu, amma ba shi Ar-Rahmanu sai Allah.
Wala sahu.
Amma kawai ya sahu.
Annahu arabiyyun.
Shi wai abin da ya fi inganci cewa shi kalmar Rahman arabi ne.
Wa qila.
Kila kuwa Shigo da shi da larabci aka yi, ba asalin ba larabci ba ne, Ibraniyanci ne.
Mu'arrabun. Wal bayanu.
To bayani.
Huwa al-mantiqul fasihu.
To shine furici mai fasaha, shine bayani kenan.
Al-mu'ribu.
Mai bayyanawa.
Amma fil lamiri.
Ga abin da yake cikin zuciyarka, shine ake cewa bayani.
Wa fi ta'biri bihi bara'atul istihlal.
To faɗan wannan cewa din akwai baratul istilal, domin mun nuna cewa a cikin littafin nan za mu zo za mu yi magana kan ilimin bayani kenan.
Wa kaza fi qawlihi afsahil anami.
Haka na da muka ce ma shine mafi fasaha talikai, to cewa afsahi ɗin nan za mu yi magana akan fasaha shi ma.
Wal anamu.
To anamu ɗin nan.
Al khalqu.
To halitta ake nufi.
Wal kalamu ala alhamdi.
To godiya akan shi kuma da muka ce alhamdulillah ɗin nan.
Was salati.
Da ka zance akan salatu.
Was salami.
Da zance akan salamu.
Wan nabi.
Da zance akan annabi, ko annabiyu ne ko nabi'u.
Mimma sha'a wa za'a.
Muna daga wannan yayi daidaita, yayi yawa, yayi yawa malam. Mun yi bayani ba a wuri ɗaya ba.
Wa qarrarnahu fi ghairi
ma talif ya ce mun yi wannan magana ba ma a littafi ɗaya ba fa, mun yi shi a littafi da yawa.
Wa hadhihi
Ujuzatun mislul jumal laman tafiya ilmu ma'ani wal bayan. To a nan akwai sun ce akwai karin baiti. Wa fihi abhasun muhimmatun taji an shaykhina allamatul kafayaji.
Lahastu fiha.
Ma hawa talhisma lam ziyadatan ka amsalil lama ma bayna islahi lima yuntaqadu wa tarki ashiya wa zikri ashiya lima yuntaqadu ko.
Eh, walam ma faraqahu.
Lil mushbihi wallahi rabbi as'alu naba bihi wa an yuzaki amali wa yurila an su'ihi wa an yunila rila. Shi ne abin da ya faɗa kenan. Yace urjuzatu, wannan bahari ne na baharin rajizi.
Wa hadhihi Mislul jumani.
Kamar wanda na zo muku da shi kamar lu'lu'i.
Lammantuha ilmal ma'ani.
To wannan a wannan littafi na taro akwai ilmin ma'ani a ciki.
Wal bayani.
Akwai ilmin bayani, duk suna cikin wannan littafin da za mu yi.
Lahastu fiha.
To shi a ciki sai suka ce a nan ƙarin baitin wa fihi abhasu.
Fi abhasun.
A cikin wannan akwai bincike bincike muhimmatun Wanda suke muhimmai ta ji wanda ta zo an shayi na allamatul kafayaji.
muhimmatun.
Akwai bincike bincike wanda Shehu allamatul kafayaji malamin Suyudi ne shi, to akwai binciken da za mu zo muku da su a ciki. Shi sa inda ka in ya ce shehina, to allamatul kafayaji ke nufi.
Wannan sa shi ake babu shi.
Shine wasu ne suke cewa akwai wani saboda a sharhin yayi magana baitin amma bai kashi a ciki ba.
Lahastu fiha.
To ita wannan littafin nawa na rairayo.
Ma hawa talhisi.
Abinda talhis yayi na alƙalin alƙalai alƙazawi ne ɗin nan, to littafinsa dai a ciki na rairayo, ni kuma na zo ne na littafin.
Ma lam ziyadati.
Amma na tara akwai da daɗaɗe wanda babu a can.
Ka amsalin lumai.
Kamar abu ne mai haske, wannan na ƙarin da na yi abu ne mai walƙiya.
Ma baina islahin.
Na gyara abin da na a tsakanin akwai abin da na gyara.
Lima yuntaqadu.
A can abin da ake jinjina a can tafi, to ni sai na gyara shi na zo da shi ba sai an jinjina ba.
Wa zikri ashiya'a.
Kuma na bace abubba yutamad wanda aka dogara duk abin da ba mutamaji ba a can, ni na sai na kama mutamadin.
laha Walam ma farraqahu lil mushbihi.
To kuma har yau a nan tabin nawa na raba abin da ya tara shi, shi a can ya raba. To sai na ga kamar a misali a babi, sai na ga tsakanin wannan babi da wannan babi sun fi kusa, ko tsakanin wannan ƙa'ida sun Can ya raba su, ni ko sai kawo su haɗa su wuri guda saboda ya muka kamata a haɗa su. To sai ni na yi wannan sabanin talis.
Wallaha rabbi as'alu.
Allah, ina as'alullah, ina roƙon Allah Ubangiji na.
An naf'a bihi.
Ya amfanar da wannan littafin nan zai.
Wa an yuzaki
Kuma ina roƙon Ubangiji ya tsarkake aiki na.
Wa yuqrila.
Ya bijira an su'i.
An su'ihi.
Duk abin da ne mara kyau Allah ya bijira gaban.
Wa an yunila darrina.
Kuma ina roƙon Ubangiji Allah ya ba mu yadda sa.
Hasil hadhihi al-abyati.
To hasilin waɗannan tuka.
Anna hadhihi al-urjuzata.
Cewa wannan urjuziya da aka yi ta akan barin rajazi.
Hawiyatun.
Ta taro ne.
Lima fi talhis al-miftahi.
Fil Abinda talhisin miftahi yake ciki to shi ta taro ko ma a talhisin.
Ma talhisi.
Amma sai bada ne talhisi ni ma sai da na rairaye.
Fil ibarati.
A cikin fasarorin nawa da na yi.
Wa tarki kasirin min al-amsilati.
Kuma na ban misalce misalce da yawa wanda ya zo a yi sa a can littafin nasa, na basu ban kawo su nan ba.
Wa ta'wili.
Wata da aka faɗa da illoli a can duk na basu ban kawo su nan ba.
Mu'awwilan anha ziyadatin.
Sai na musanya da dadade.
Hasanatan.
Kyawa na ƙara a kai akan na musanya su da wancan.
Ba'ruha.
Ba'arinta.
Itiralun alayhi.
Itirali ne wa mai talis din da aka shi ta sai na kawo shi ni na neman saboda ne masa itirali akan abin da ya faɗa ban yadda ba.
Wa ba'ruha.
Amma ba nan ta A ba dan itirali bane kawai, dan ƙarin bayani ne shine bai kawo ni kuma na kawo ka na ƙara.
Laysa kadhalik. Wa fihi abhasun.
Ka gani ko cikin wannan akwai bincike bincike.
Talaqafnaha.
Da muka cafo ta.
An shaykhina.
Ga shehinmu.
Al-imam Muhyiddin.
Ya Muhyiddin.
Al-Kafai.
Al-Kafai shine wannan baitin da aka kaddara ake kaddara shi da ba da shi an ce na alama Kafai.
Wa huwa al-muradu.
To shi in kaji an ce shi wannan Shehu alamar Kafai shi ake nufi.
Haisu adlaqa fiha.
Inda duk ya ce shehu na bai faɗi sunansa ba, to shi ke nufi.
Wa rubbama qaddamtu.
Da yawa na kan gabata wani abu a can a talisi ya jirgin tashi, ni sai in gabata shi.
Wa akhartu.
Ko in jirgin da abin da ya gabata.
Lil munasabati.
Dan ya dace da abin da ya zo kusa da shi sai in yi haka.
Summa min ziyadati.
Sannan daga akwai daga da daɗaɗe.
Ma huwa mumayyazun bi qultu.
Wanda ba wato baya cikin talis, in nace kultu to ba talis, ni ne na kirkira kayana na faɗa, babu shi a can.
Wa minhu ma laysa kadhalik.
Akwai wanda ko ba sai na ce kultu ba.
Wa umayyizuhu huna.
Dan haka shi dan nake dan ka gane shi a nan, akwai abin da ba sai na ce kultu ba. In na ce Shehu na ce kaza ko kaza, na faɗi wanda ya faɗa. In kuma wani ce wani zo na ce kultu, wani zo ko ba sai na ce kultun ba.
Wal urjuzatu.
To abin da ake ce da ce wa ali urjuzatun ɗin nan.
Bilam al hamzati.
Urjuzatu.
Ufulatu.
Ai ufulatu ne.
Min ar-rajazi.
Daga bahar rajiz ne.
Al bahr al mashhur.
Baharin na fa mashhuri mustaqbilun mustaqbilun.
Wal jumanu.
To juma'an da muka ce ɗin nan.
Al lu'lu'u.
Lu'uli.
Wahiduhu.
Ɗayansa jumanatu.
Bilam al jimi.
Jumanatu.
Wa tahfif al mimi.
Ba shadda, jumanatu ba jumanatu, jumanatu shine guda ɗayansa.
Wa talkhisu.
To shi talhis da muka faɗi nan, shi littafin talhis.
Talifi qalil qulati.
Littafin alƙalin alƙalai, ba fa na nan ba.
Jalaluddin.
To ka ji ba wannan alƙalin alƙalai Jalaluddin.
Muhammad bin Abdurrahman.
Muhammad dan Abdurrahman.
Al-Qazwini.
Alƙazawi shi yayi wannan littafin.
Wa indi minhu nushatun.
In ji kaji ma saboda neman tabarki yake gaya mana yana da nusarsa da ya rubuta tana hannuna.
Bi hadd mu'allifihi.
Da rubutun ma mai talibin na da nusarsa. Saboda su kansu wannan abu ne abin alfahari ne ka samu nusa wani malamin ka wanda ko wani magabaci kana da ita, to abin alfahari ne a wurin su.
Wa tarjumatuhu.
Fasararsa Ita bayanin akan sa shi na shimfiɗa ta a can.
Basattuha. Fi tabaqatin nuhati.
A cikin wasu yanar littafin yan nahu da na yi a can, kuje can ku duba, na gama da na yi a can.
Wa qad ahbarani bi kitabi talhisi shaykhuna shaykhul islam qalil qulati Alamuddin Bulqini.
Ka ji ba Shehu Islam alam shine wanda ya ban labarin littafin na talhis, Alamuddin Bulqini, shi ban labarin, malami na ne ji Suyudi, shi ban littafin ijazata.
Ijazatan.
Ijaza da ne a wurin sa, wato shi ya min ijaza, ya min wato ya bani dama.
An Abi Ishaqa.
Wanda ya min gabi shi haka.
Ibrahima.
Shine Ibrahim.
Bin Ahmad.
Dan Ahmada.
Al-Ba'ali.
Alba'ali.
Qala.
Shi ya ce.
Ahbarana bihi mu'allifuhu.
Mai talibin shine ba mu labarin littafin.
Sama'an.
Da shi kuma sama'i da ne a wajensa nake a naji.
Fa'idatun.
Fa'ida Allah ya ba mu.
Qala al-Andalusi.
Andalus ya faɗa.
Fi sharhi badi'iyyati Rafiqi ibn Jabir.
A cikin sharhin abokinsa Ibn Jabir.
Ulumul adabi.
Yace su ilimin ilmul adab dai da koyar da ladabi na ilimi guda shida ne.
Sittatun. Al-lugatu.
Akwai luga.
Wa tasrifu.
Akwai tasarifi.
Wa
Akwai nahawu. Akwai ma'ani.
والبيان والبديع.
Wal bayani wal badi'i. Su ne guda shida kenan. Su ne ulumul adabi.
قال: ثلاثة الأول لا يستشهد عليها إلا بكلام العربي.
To shi yake yi ukun Shi ne su na farkon tasrifi ba yadda a ce ana yi sai a larabci, ba za a taɓa kawo guda uku ba sai a larabci.
نظما ونثرا.
Ko na A larabci a nan ake aiki da a nan za su yi.
لأن فيها
A cikin waɗannan guda uku nan
ألفاظهم
a kiyaye yadda za a faɗi lafazin abinda suke shiryawa kenan a kansa da na hau da
بكلام العربي
da wanda ba larabci kai zancen nan an yi fasaha zai ko ciki ko ba daga masu daga cikin littafin da ake haifar da su a cikin larabci.
من المولدين لأنها راجعة إلى المعاني.
Dan kuma dan za a cikin abin da aka shigo cikin larabci sai ya shiga cikin waɗannan iliman saboda ma'ana take koma ba lafazin ba take koma.
ولا فرق فيها.
To da haka ko inda ma'ana ya koma cikin ma'ana ne ba farki tsakanin a cikin wannan tsakanin yaren larabci da wani larabci.
في ذلك بين العرب وغيرهم إذ هو أمر راجع إلى العقل.
Dan zuwa lamari ne yake koma zuwa hankali, shi ko a kowane yare ai kaga da hankali yake yin sa.
ولذلك قبل
Da haka aka ake karɓa
من أهل هذا الفن الاستشهاد بكلام البوتري
daga mazuwa wannan fannin suke karɓar zancen Butiri wanda ya wani ba larabci sai aka kama shaida shi.
وأبي تمام وأبي الطيب
Da abi tamamin shi ma da abu da duk suna kawo zancen da ba suna da kasidu wanda ba na larabci ba, duk sai a ce akwai balaga a cikin su.
وأبي العلاء والمجر.
Da Abul ala'i har yau kuma aka samu wani ma yayi magana wanda yake da yawa sai a ce kai zancen nan akwai fasaha a ciki.
قلت: وقد اتجه لي من هنا بحث فقهي.
Qultu na ce. Yace to ya fuskanto akwai bincike na fiqhu ya kalle ni.
وذلك
Wancan haka mere ne shi abin da ya kallo nan.
أن النووي ذكر في شرح المهذب وغيره أن الاشتغال بأشعار العرب من فروض الكفاية.
Cewa Imam Nawawi ya ambata a cikin littafin na Sharhin Muhazzab da wani sa ba wuri ɗaya ba ma cewa shagala da waƙoƙin Larabawa ai fallin kifaya ne. Idan ba samu wanda dubbe in aka samu ba masu yi sai a ce kowa shiga cikin zunubi. Shine ma na fallin kifaya, lalle wani ya ɗauke wani. In ba wanda yi to sai a ce kowa shiga cikin zunubi. Dan cewa ita
لأنها يستشهد بها في علوم العربية
ana kama shaida da ita ne a cikin ilimin larabci. Shi ko ilimin larabci ana buƙata a san shi.
التي هي من آلات علوم الشرع.
Wanda cikin alamomi na ilimin shari'a, in ba san lugar ba to ya san ilimin shari'a.
بخلاف أشعار المولدين.
Sabanin kuwa da aka haifar da su cikin ba na larabci ba ne.
والاشتغال بها ليس كأشعار العرب.
Dan ka shekara da irin wannan ya zama kamar shekara da waƙoƙin Laraba ba. Bari dai
بل إن كان فيها ما يذم شرعا
idan a cikin waƙoƙin da ba na larabci ba akwai abin da ake zargin shi a shari'a, to an ki wannan waƙoƙin.
فمكروه.
In ko babu ya halatta sai a waƙa.
وإلا فمباح. ولا شك أن علوم البلاغة الثلاثة
Ba ku kwanto dai cewa ulman balaga guda uku nan
هي من أعظم آلات الشرع.
suna daga cikin mafi girman aloli na shari'a.
بل ذكر
Kai bari ma an ambata su ilimin balaga ma kamalar imani, cewa cikar imani na kowane mutum
أن كمال الإيمان متوقف عليها
ya tsaya ka san ilimin balaga. Haka ba suka ce.
لتوقف إدراك إيجاز القرآن.
Saboda ka riski gajiyawa alƙur'ani ba za a gane ba sai da ilimin balaga. Domin ka ɗauka kawai idan baka san waɗannan ilimi kawai larabci ne, in wani juya ta yaran ma zai baka sai ka ce shi ma ƙur'ani ya faɗa. Tunda ba za ka gano hikimar da take cikin ƙur'ani ba sai ka san balaga tukuna, ka ga hikimar da aka tara a ciki. Ashe wajibi ne a san balaga dan a san abin da ƙur'ani ya tana da.
الذي هو معجزة النبي صلى الله عليه وسلم
Kaga kuwa wanda shine mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe lalle kenan mu koyi ilimin dan mu san wannan mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
على معرفتها.
A bisa saninta.
وقد تقرر أن أشعار المولدين
Ya tabbata cewa waƙoƙin nan na muwalladina wanda aka haifar da su suka zama hujja a ciki.
حجة فيها فلتكن كأشعار العرب
Shi ma sai ta zama wanda aka haifar da su din sai zama kamar waƙoƙin Laraba, su ma aka san lalle a san balaga su.
من هذه الحسية.
Amma ta wannan jihar fa ake magana.
وقد نبهت على ذلك في حواشي الروضة.
Shi ma na faɗakar da wannan a washin rarrata da muka yi, shi ma in ka duba can na ɗan yi ƙarin bayani a can.
فائدة أخرى.
Wata fa'ida ta biyu.
نقل الشيخ بدر الدين.
نقل الشيخ بدر الدين الزركشي.
Badar Dini Zarkashi ya ciro.
في قواعده.
A cikin kawaidarsa da ya yi.
عن بعض المشايخ.
A gaba wasu malamai ne suka, ba fa kowane malami, wani malami ne ya ce.
أنه كان يقول.
Cewa yana ya ce yana cewa wai.
العلوم.
Su ilimai matsayinsu.
ثلاثة.
Nau'i uku ne.
علم نلجا.
Akwai ilimin da ya nuna.
وما احترق.
Amma ba bai ƙone ba, da kyar za a ci, sai ka ja kana tauna da kyar. Wanne da shi?
وهو علم الأصول.
Shine ilimin usuli.
والنحو.
Da ilimin nahawu. Shi wannan shine ilimin da ya nuna amma fa bai ya dahu amma bai nuna ba.
وعلم.
Akwai wani ilimin.
لا نلجا.
Bai nuna ba.
ولا احترق.
Balantana ma ya ƙone shi, shi ko da huwa bai ba ma.
وهو علم البيان.
Shi ilimin bayani kenan. Da ilimin tafsiri haka yake shi.
والتفسير. وعلم.
Akwai kuma ilimin da ya nuna.
نلجا. واحترق.
Har ya ƙone ya yi tubus.
وهو علم الفقه والحديث.
Kaji ba, amma a wajensa shi ba wajen mu ba.
Lawali da zani. Yaro ya taɓa.
Alhamdulillah.
Yaro ya taɓa.
Alhamdulillah, yan uwa.
Ka zama tubus tubus.
Daga wannan zawiya ta Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada rahama a gare shi. Yau muna 27 ga watan Almuharram, hijira 1440, daidai da 7 ga watan 10, miladiya 2018. Muka saurari tare da kallon farkon karatuttuka na littattafai guda biyu, Mukhtasarul Khalil, wanda aka fara karantawa karo na biyu a wannan zawiya ta Shehu Mai Hula, Allah ya jaddada rahama a gare shi, wanda Malam Tijjani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Yan uwa, mun ji a yau, alhamdulillah, an buɗe ainihin farkon karatun Muktasar a sauka ta biyu da mun fara daga yau in Allah ya yarda, inda muka ji basmala da hamdala da ainihin salati da taslimi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan muka ji ainihin wato tarifin hamdala da ainihin shukuru, kowane lughatan wasu ilahan. Mun ji kashe-kashen ainihin wato ita kanta hamdala, irin yadda ainihin shehi ya bayyana mana dalla-dalla. Wannan da 'yan wasu abubuwa da aka ji a cikin ainihin gabatarwa ta Mukhtasarul Khalil. Sannan muka ji farkon karatu na littafin Uqudul Juman, wanda shi ma an yi basmalar, an yi ainihin wato salati da taslimi da godiyar ga Allah subhanahu wata'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun ji tukullumar ilimin nan na balaga kamar yadda aka ji, to yana daga abin da yake sa a gane haƙiƙar shari'ar musulunci. Ashe saboda haka yara matasa da gwaraza waɗanda ƙwaƙwalwarsu za ta iya riƙewa, to gashi ba an dawo, wanda yake son ya zama bujimi, yake son ya zama ainihin wato mai takakkun kafafuwa a harkar addinin musulunci, to ya zo ya karɓi Mukhtasar kuma ya karɓi lugar Arabiya. Allah subhanahu wataala ya ƙara lafiya shi, Allah ya ja kwana, yadda muka ga farkon Allah ya nuna mana ƙarshen gaba ɗaya, dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san yan uwa, kullum nakan ce a ci gaba da sauraron mu da kallon mu domin ganin wasu karatuttukan daban. To yau magana mu ta fara tabbata. Mun ji Muktasar, to yanzu mun ƙara jin kuma wasu fannoni. A san gidajenmu na Tijaniya, shehunan nan na Tijaniya waɗanda su ne shehunan musulunci, kar a ɗauka kurin wasu gidadawan mutane ne. Wallahi da su Allah yake takama a duniya. Gidajen nan wallahi su ne ababen alfaharin addinin musulunci. Yake sai ko karatu asali, to ya biyo mu insha Allah zai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.